Kusan fiye da wata guda kenan ana gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, inda wannan yaƙi ya janyo taɓarɓarewar al'amurori, musamman ta fannin diflomasiyar duniya, harkokin tsaro da kuma harkokin tattalin arziki. Kuma wannan yaƙi yana ci gaba da ɗaukan hankalin duniya, inda manyan kafafen yaɗa labarai kusan manya-manyan labaransu ya kasance akan wannan yaƙi ne. Su ma masu fashin baƙi a duniya suka kasance sun mai da hankali kan wannan yaƙi. To kwatsam kuma cikin wannan yanayi, daga jiya zuwa yau an samu bujurowar wani al'amari wanda ake ganin zai iya samu ko kuma zai iya kawo sassauci a dangane da yadda ake gwabza wannan yaƙi, ko kuma ma zai iya kawo ƙarshensa. Ƙasar Pakistan ta ɗau alkawari ko kuma ta ɗau nauyin shiga tsakani domin kawo sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Kuma daga jiya zuwa yau ƙasashen biyu na Amurka da ƙasar Iran sun yarda da yarjejeniya ta tsagaita wuta ta tsawon kwana 14, wato sati 2 kenan. To fashin bakin namu zai duba ga wannan yarjejeniya, mu ga buƙatun kowane ɓangare, mu kuma duba mu ga shin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta na kwana 14 zai iya kawo ƙarshen rikicin nan da ake fama da shi. Da farko sai mu yi ma duba mu ga menene manyan sharuɗan da ita Amurka ta amince da su a wannan shiri na tsagaita wuta na tsawon sati 2 wanda ƙasar Pakistan ta shiga tsakani take kuma shirin kawo sulhu. To idan muka duba za mu ga Amurka ta amince da dakatar da dukkan hare-haren sojinta kan ƙasar Iran na tsawon makonni 2. Wannan kuma ya zo ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa an cimma burin soji da aka sanya a gaba, wato Amurka zuwa yanzu ta cimma muradanta da kuma wasu abubuwa da ta wato take so ta cimma dangane da wannan yaƙi. Kuma Iran a nata ɓangaren ta amince da buɗe mashigar ruwa ta Hormuz domin zirga-zirgar jiragen ruwa masu dakon man fetur. Wannan mataki yana da muhimmanci idan muka duba a tsarin kawo wannan zaman lafiya da ake yi, domin kuwa zai rage tashin hankali da ake ciki, musamman a kasuwannin duniya da suka shafi harkar man fetur da iskar gas. Haka kuma an bayyana cewa Amurka ta karɓi wani shiri mai buƙatu 10 da Iran ta gabatar domin su zama tushen tattaunawar da ake so a yi don kawo ƙarshen wannan rikici gaba ɗaya. Duk da cewa ba a bayyana cikakken bayani na buƙatun ƙasar Iran ɗin ba, wannan shiri ya haɗa da batutuwan sassauta takunkumi da aka ɗora Iran ɗin, wanda ita Iran a wannan buƙatu nata ta buƙaci hakan, da kuma tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. So da haka wannan ya nuna cewa Amurka ta nuna shirinta na shiga tattaunawa mai zurfi. Sai dai idan muka duba a wani ɓangaren za mu ga akwai saɓani a cikin maganganun Amurka, musamman kan batun shirin nukiliyar ƙasar Iran. Yayin da Amurka ke son a dakatar da haɓaka sinadaran uranium wanda ƙasar Iran take amfani da shi domin samar da makamashinta na nukiliya, to amma ita ƙasar Iran ɗin ta dage cewa wannan haƙƙi na samar da makamashin nukiliya nata ne, kuma shirinta na nukiliya ba shiri ne na rigima ko na tayar da hankali a duniya ba, shiri ne na zaman lafiya. Wannan bambanci da aka samu wanda Amurka ta dage akan ƙasar Iran dole sai ta sauka daga kan shirinta na samar da nukiliya, da yadda ita ƙasar Iran ɗin ta dage akan cewar samar da shirin nukiliya haƙƙin ƙasarta ne, tana da ikon samar da nukiliya, kuma babu wata ƙasa da za ta iya ba ta umarni ta yi ko kar ta yi. To wannan bambanci na daga cikin manyan ƙalubale da ke wato masana suke kallo za su iya kawo tangarɗa ga shirin tabbatar da cikakken shirin zaman lafiya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. To kuma sai mu duba mu ga wani irin mataki ita kuma Iran ta ɗauka a cikin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta na tsawon kwana 14. To a ɓangaren Iran, ita ta amince da tsagaita wuta ne da sharaɗin cewa Amurka da Isra'ila za su dakatar da hare-haren da suke kai mata nan take. Ta kuma bayyana cewa za ta dakatar da martanin da take mayarwa idan aka mutunta wannan yarjejeniya. So da haka wannan ya nuna cewa Iran tana son tabbatar da cewa an girmama martabarta a cikin tsarin yarjejeniyar, kuma ta nuna sauƙin kai duk da yadda ta hau kujerar naƙi daga farko. Haka kuma bugu da ƙari, ƙasar Iran ta amince da sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz.
Domin zirga-zirgar jiragen ruwa, amma tare da kulawar dakarunta. A wannan ɓangare, batun mashigar ruwa ta Hormuz, ƙasar Iran ɗin ta yarda jirage masu jigilar man fetur da iskar gas su ci gaba da wucewa salin alin, amma kuma ita Iran ta tabbatar da cewa dakarunta za su kafa su tsare domin tabbatar da cewar shige da fitan an yi shi bisa tsari kuma an tabbatar da cikakken tsaro. Saboda haka wannan yana nufin cewa har yanzu ita ƙasar Iran tana riƙe da iko na wannan muhimmiyar mashigar ruwa ta Hormuz, wanda ke ba ta damar tasiri musamman a kasuwannin man fetur da iskar gas na duniya. Haka kuma a wannan ɓangare dai, daga buƙatun Iran a kan batun wannan tsagaita wuta na tsawon sati 2, akwai rahotanni da suke cewa Iran za ta iya karɓar kuɗin wato wucewa daga jiragen ruwa da ke amfani da mashigar, wanda za a iya amfani da shi wajen sake gina ƙasar bisa wato ɓarnar da Amurka da Isra'ila suke wa ƙasar Iran. Wato a nan ɓangaren ƙasar Iran ana jin raɗe-raɗi ko kuma wasu manyan jami'anta sun fito ma sun sanar da cewar wato duk wani jirgi da zai wuce ta wannan mashiga zai biya na goro. Wannan kuɗin kuma ƙasar Iran za ta tattara ta wato gyara ɓarnar da aka yi mata, wanda Amurka da Isra'ila suka yi mata ba gaira ba dalili. So da haka wannan ya nuna cewa Iran tana ƙoƙarin juya sakamakon yaƙin zuwa wata dama ta tattalin arziki da kuma wani tsari da za ta sake gina wasu abubuwanta da aka lalata mata. To kuma sai mu duba mu ga me ya faru da matsayin Isra'ila ita kuma a cikin wannan yarjejeniya. Mun ji buƙatun ƙasar Amurka da kuma shirinta a wannan shirin tsagaita wuta na kwana 14. Mun ji kuma batun Iran. To ita ƙasar Isra'ila me matsayarta? To a tsarin da ake ciki na wannan tsagaita wuta, ƙasar Isra'ila ta amince da tsagaita wuta ita ma, amma ta bayyana cewa wannan yarjejeniya bata shafi rikicinta da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon ba. So da haka wannan ya nuna cewa har yanzu akwai wasu fannoni na rikici da ba a warware su ba, domin kuwa ƙungiyar Hezbollah da ƙasar Isra'ila take kaiwa hari a cikin Lebanon, wannan ƙungiya babbar ƙungiya ce da take da ƙawance da ƙasar Iran. Saboda haka ci gaba da kaiwa Hezbollah hari kamar kaiwa Iran hari ne, domin suna da alaƙa kuma ƙungiya ce wadda take aiki kuma take kare muradan ƙasar Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. So da haka wannan yana nuna cewa akwai sauran rina a kaba kenan. A zahiri Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a wasu yankuna na Lebanon duk da bayan sanar da tsagaita wutar, kuma Isra'ilan ta yi wato ikirarin cewar tana kaiwa wato ƙungiyar Hezbollah hari ne, ba wai wani abu take ba. To wannan ya haifar da tambayoyi kan yadda za a iya tabbatar da cikakken zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kuma masana suna ganin cewa irin wannan yanayi na iya zama barazana ga yarjejeniyar da aka kulla daga jiya zuwa yau na cewar a tsagaita wuta tsawon kwana 14 a tsakanin ɓangarorin, domin idan wani ɓangare ya ci gaba da hare-hare, to hakan zai iya jawo martani daga sauran ɓangarori. Don haka hare-haren da Isra'ila take kaiwa kan wato ƙungiyar Hezbollah zai iya tsokano ko kuma zai iya zama wani babban ciwo a zuciyar ƙasar Iran, wanda hakan zai iya wato tunzura ƙasar Iran ta kuma fita daga yarjejeniyar ta ci gaba da kai hare-hare. So da haka dole ƙasar Isra'ila ta haƙura da kaiwa ƙasar ko kuma ta haƙura da kaiwa ƙungiyar Hezbollah a cikin ƙasar Lebanon hari, a tsaya a ga wato me za a iya cimmawa a tsakanin waɗannan kwanaki 14. Wannan shine abin da masana, musamman masana wanda suke wato kira ga zaman lafiya, suka bayyana. To sai mu ga kuma idan mun nutsa a tsarin fashin baƙin namu, sai mu ga menene zai iya biyo baya bayan wannan tsagaita wuta. Wato yanzu dai an yi shirin tsagaita wuta na kwana 14. To me yake shirin afkuwa tsakanin wannan kwana 14 da kuma me zai iya biyo baya bayan wannan kwana 14? To abin da masana da dama suka bayyana dangane da abin da mu ma muka iya wato duddubawa da kuma mu ma iya fashin bakin da za mu iya yi a mahangar mu ta fahimta da wannan yaƙi, za mu ga cewa abu na gaba shine fara tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, wadda ake ganin an shirya a birnin Islamabad, babban birnin, ko mu ce birnin Islamabad, ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Pakistan. Kuma ƙasar Pakistan ɗin ce za ta shiga tsakani ta jagoranci yin sulhun.
So da haka wannan tsarin tsagaita wuta da aka yi na tsawon kwana 14, ƙasar Pakistan ta roƙi ɓangarorin biyu na Amurka da ƙasar Iran da su halarci taron tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin a birnin Islamabad na ƙasar ta Pakistan. Kuma a shirin tattaunawar da ake so a yi tsawon kwana 14 nan, tattaunawa za ta mayar da hankali kan yadda za a mayar da wannan tsagaita wuta zuwa cikakkiyar yarjejeniya ta dindindin wadda za ta kashe wannan rikici, ya zamana an daina wannan yaƙi. Sai dai masana suna ganin cewa wannan ba zai zama abu mai sauƙi ba, saboda akwai manyan batutuwa da suka rage wanda suke cikin sarkakiya, kuma ake ganin wato dole ne ko an ƙi ko an so daga baya dole sai sun sake bujurowa. Wannan batu ya haɗa da kamar shirin nukiliyar ƙasar Iran, wanda ƙasar Amurka ta sha alwashin cewar matuƙar wato ta wanzu a duniya, to lallai ƙasar Iran ba za ta mallaki wato makamashin nukiliya ba, kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara jaddadawa. Kuma akwai batun to wato kuma ita Iran da take neman a ɗage mata duk takunkuman da aka ɗora mata. So da haka waɗannan abubuwa suna da alaƙa da juna, domin Amurka zai wahala ta janye takunkumin da ta ɗora ƙasar Iran matuƙar ƙasar Iran ta ci gaba da shirinta na samar da makamashin nukiliya. So da haka wannan babban al'amari ne wanda yake da wahalar tattaunawa da wahalar kuma samun wato daidaito a kansa. So da haka waɗannan batutuwa sun daɗe suna zama abin rikici tsakanin ƙasashen biyu, kuma duk lokacin da aka zauna zaman sulhu sai kaga an tashi daga ƙarshe waɗannan dalilai guda biyu sun hana a kai ga cimma yarjejeniya. To amma duk da haka akwai fata da masana suka faɗa cewar wannan tattaunawa da ƙasar Pakistan take ƙoƙarin haɗawa tsakanin Amurka da ƙasar Iran za ta kawo sauyi, musamman ganin cewa ɓangarorin biyu sun gaji da rikici, musamman Amurka, yadda shugaban Amurka Donald Trump ya dinga ayyana nasara duk da an ga cewar ƙasar Amurka tana kwasar asara. Ƙasar Amurka ta kashe dalolin kuɗaɗe tiriliyoyi wajen wato shiga wannan yaƙi, da kuma yadda take kula da wato jiragen ruwanta na yaƙi da kuma sojojinta da ta jibge a yankin Gabas ta Tsakiya, da kuma irin ɓarnar da ƙasar Iran ita ma ta mata. So da haka kuma ita ba ma iya Amurkan kaɗai ba, ƙasar Isra'ila ma ta gajiya, duk da dai ƙasar Isra'ila tana son a ci gaba da yaƙin. Haka ita kanta ƙasar Iran ɗin, maganar gaskiya, duk da ta yi ƙarfin hali kuma har yanzu tana nuna bata gajiya ba, amma an yi mata ɓarna da yawa wadda ita ma duk dai in an je an dawo za ta iya karɓar sulhu kuma za ta iya yarda da sulhu. Saboda haka zama a tattauna akan wannan batu abu ne mai iya yiwuwa. To amma kuma matsalar da za a iya samu idan aka kasa cimma matsaya a wannan al'amari na sulhu ko kuma zaman tattaunawar sulhu da za a shiga a wannan mako mai shigowa tsakanin Amurka da ƙasar Iran a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan, to idan aka kasa cimma matsaya, masana da dama suna kallon cewar akwai yiwuwar rikicin zai sake barkewa, kuma idan ya barke zai iya zama mafi muni fiye da wanda aka yi tsawon kusan kwana 40 ɗin nan. So da haka masana suke ganin dole a duba wannan al'amari, kuma ƙasashen biyu dole ya kamata su kai zuciya nesa domin samun sassauci a wannan lamari. To kuma sai mu duba mu ga yaya ake ganin wannan yarjejeniya za ta iya sauya tsarin dangantakar Amurka da ƙasar Iran a taƙaice. To wannan yarjejeniya na iya zama wata dama ta sake gina dangantaka tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, kamar yadda wasu masana suke faɗa. Amma hakan zai dogara ne da yadda tattaunawar za ta kasance. Idan aka samu fahimta, za a iya rage tashin hankali da ya daɗe yana wanzuwa. Sai dai kuma rashin yarda da juna tsakanin ɓangarorin biyu na iya kawo cikas, domin Amurka na zargin Iran da neman samar da makaman nukiliya wanda suke masu haɗari ga ita kanta da kuma wato babbar karyar farautarta, wato Isra'ila, yayin da ita kuma ƙasar Iran ɗin ke ganin Amurka na ƙoƙarin tauye 'yancinta, domin ƙasar Iran ɗin ta jaddada cewar ita tana da 'yancin samar da makamashin nukiliya. Don haka ƙasar Amurka ta ce ba za ta samar da wannan shiri na nukiliya ba, to kamar tauye mata haƙƙi ne. So da haka wannan yana iya zama wani tangarɗa, ko kuma mu ce har yanzu shi ne yake zama babbar tangarɗa tsakanin fahimtar juna waɗannan ƙasashe biyu. So da haka a ƙarshe wannan tsagaita wuta Na iya zama ko dai farkon zaman lafiya ko kuma wani ɗan lokaci kafin rikicin ya sake ɓarkewa, gwargwadon yadda ɓangarorin za su tafiyar da tattaunawar tasu. So da haka wannan shine a taƙaice.